Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun su: Jirgin yaƙi ya hallaka 'yan fashin daji da suka kai hari Birnin Gwari. Majalisar Najeriya ta gayyaci ministoci kan ɓacewar gangunan ɗanyen man fetur. A labarin ƙetare kuwa, an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki a Ghana. Sai a fagen wasanni, inda 'yan wasa 32 na wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Tunisia suka yi ƙaura zuwa Turai. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Wasu har-hare ta sama sun yi nasarar hallaka 'yan fashin daji da ke tserewa a Birnin Gwari. Wata sanarwa da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna ta fitar ta ce an kashe 'yan fashin ne lokacin da suke tserewa bayan sun kai hari ƙauyen Sabon Layi a yankin. Ma'aikatar ta tabbatar da cewa 'yan fashin sun yi harbe-harbe a lokacin da suka kai hari Sabon Layi, tare da kore shanu da sace kadarori da kuma tafka miyagun ayyuka. A cewar ta, abin da ya faru ya sanya mazauna ƙauyen rige-rigen tserewa domin tsira da rayukansu. Sanarwar ta ce jirgin ya riski 'yan fashin ne a wani wuri mai nisan kilomita 4 arewa da ƙauyen Sabon Layin, kuma nan take ya far musu. Tun da farko dai wani shaida ya bayyana cewa harin 'yan fashin dajin ya yi sanadin kashe mutane 9 a yankin. Ma'aikatar tsaron ta jihar Kaduna bata ce ga adadin 'yan fashin da aka hallaka a yayin lugudan wutar da jiragen sojojin saman Najeriya suka yi ba. Ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS a turance a taƙaice, ta yi Allah wadai da garkuwa da yara 80 a arewacin Najeriya cikin makon da ya gabata. Mafi yawan waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar nan dai mata ne da yara waɗanda suka je sharar gona da yin itace a daji. A wata sanarwa da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta fitar, ta yi kira da a saki yaran, duk da kawo yanzu babu wadda ya ɗauki alhakin sace yaran. Harin dai shine na baya-bayan nan a jihar, wadda ke fama da yawaitar har-haren 'yan bindiga masu sace mutane domin neman kuɗin fansa. A makon da ya gabata ma fiye da mutum 70 aka kashe a wasu tagwayen har-hare a jihar Benue da ke tsakiyar arewacin ƙasar nan. A ranar Juma'a kuma wasu 'yan bindiga suka kashe gwamman 'yan gudun hijira bayan da suka kai wa sansanin hari. Wani gini mai hawa bakwai da ake ginawa ya rufta a yankin Banana Island da ke Ikoyi a jihar Lagos da ke kudancin Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa ginin ya ruguje ne da yinin Laraba. A cewar rahotanni, ginin ya rufta ne a daidai lokacin da wasu daga cikin masu aikin ginin suka tashi. Sai dai akwai wasu da rahotanni suka ce sun jikkata sakamakon lamarin. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Lagos, Amadu Shekiri, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce sun samu kiran gaggawa da kusan ƙarfe 3:58 na wato rana, kuma sun ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da cewa babu wani da ya makale a ɓuraguzan ginin. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya da ke bincike kan zargin ɓatar gangar ɗanyen mai miliyan 48 ya gayyaci ministocin kuɗi da na shari'a da wasu manyan shugabannin hukumomin ƙasar nan domin bayar da bahasi a game da wannan badakala. Tun a watan Disambar shekarar da ta gabata ne dai majalisar ta yanke shawarar fara bincike kan ɓatan miliyoyin gangar man, waɗanda ake zargin wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar nan ne suka karkatar da su zuwa China. Da yake magana kan rashin girmama gayyatar da kwamitin ya yi wa ministocin kuɗi da na shari'a da wasu jami'an hukumomin gwamnati, shugaban kwamitin binciken, Honorable Mark Billa, Ya ce ana zargin ministar kuɗi Zainab Ahmad da karya dokar gwamnati ta tsarin fallasa masu yi wa gwamnati zagon ƙasa ta hanyar ƙin biyan wato masu fallasawar adadin kuɗin da ya dace a basu. Ya ce a ɗaya ɓangaren kuma ana zargin ministan shari'a da karɓar kuɗaɗe daga ƙetare ba tare da sanyawa cikin asusun gwamnati ba. To yayin da ake batun badakala a Najeriya, a ƙasar Ghana kuwa batu ne ake yi na saukar wato farashin kayayyaki, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasar Ghana ta ce an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki zuwa kashi 45 cikin 100 a watan Maris ɗin da ya gabata, maimakon kashi 52 cikin 100 da yake a watan Fabrairu. Ana alakanta saukar farashin da raguwar farashin abinci da aka samu da kashi 8 a watan da ya gabata. Wannan shine wata na uku a jere da ake samun saukar farashin kayayyaki a ƙasar. Tattalin arzikin ƙasar Ghana ya fuskanci koma baya a yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin samun tallafin dala biliyan 3 daga asusun bayar da lamuni na duniya, wato IMF a turanci a taƙaice. An sanya sabbin haraje-haraje a matsayin harajin gama gari domin taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Mutane da dama na ganin ya kamata gwamnatin ƙasar ta fara aiwatar da wasu sauye-sauye, ciki har da rage naɗe-naɗen mukaman gwamnati domin rage kashe kuɗaɗen gwamnati. To a fagen wasanni kuwa, wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Tunusiya da ke wato a Tunusiya ta dakatar da ayyukanta bayan da duka 'yan wasan ƙungiyar 32 suka yi ƙaura zuwa Turai. Shugaban ƙungiyar Gardmo mai buga wato gasa ta huɗu, Jamil Miftahi, ya yi zargin cewa 'yan wasan nasa sun bi teku ne da kuma ƙasar Sabiya kafin suka tsallaka zuwa ƙasashen Turai. A baya-bayan nan dai 'yan Tunusiya ba sa buƙatar takardar izini kafin su shiga ƙasar Sabiya. Har sai a watan Nuwamban da ya gabata shugaban ƙungiyar ya ce ba zai iya biyan 'yan wasan albashi ba sakamakon matsin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Ƙasar Tunusiya dai ta kasance wata matattara ko tashar jiragen ruwa da ke dakon 'yan cirani zuwa Turai. Shugaban ƙasar Kais Sa'id ya yi watsi da wato tayin biyan biliyan 1.9 na tallafi da asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya yi masa sakamakon ƙa'idojin tsuke bakin aljihu da tallafin da ke kunshe da bashin. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin shi wato Shamsuddin Kabir Albashir, da kuma wato ɗaliba mai neman sanin makamar aiki da ke tare da mu a ɗakin watsa shirye-shiryen ko kuma labaran namu Shamsiya. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.